Ga waɗanda ba su sani ba, Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, tsohon malami ne kuma ma'aikacin banki, sannan kafin ya zama ɗan siyasa. Ya samu digirin farko ne a fannin tattalin arzikin noma daga Jami'ar Maiduguri, sannan kuma ya sake samun digiri ɗin masters a fannin tattalin arzikin noma daga Jami'ar Ibadan, wato University of Ibadan.
We are going to spend more lives, more years of our lives outside power than in power.
Kashim Shettima ɗan ƙabilar Kanuri ne daga jihar Borno. Ya yi fice a harkar banki, inda ya yi aiki a matsayin manajan reshen Zenith Bank da ke a Maiduguri. Daga bisani ya zama gwamnan jihar Borno daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2019. Kafin nan, ɗan siyasar mai shekara 56 daga Maiduguri ya riƙe muƙaman kwamishina a akalla ma'aikatu biyar daga shekara ta 2010 zuwa shekara ta 2011, ciki har da kwamishinan ƙananan hukumomi, kwamishinan ilimi da kuma kwamishinan harkokin kuɗi.
In 2011, the presidential candidate and the vice presidential candidate of the ACN, both of them were Muslims. Nobody raised any eyebrow.
Bayan ya gama mulki a matsayin gwamna, an zaɓe shi a matsayin sanata a shekara ta 2019, kuma a farkon shekara ta 2023 ya tsaya takara tare da Bola Ahmed Tinubu a matsayin mataimaki, inda suka yi nasara a ƙarƙashin jam'iyyar APC da tiketin Muslim Muslim ticket.
Suka yi natsuwa ashe gado suka yi, taimako ashe gado suka yi, mulkin gama gado suka yi. Kashim Shettima ya isa yana.
Sai dai yayin da ya fara shahara a lokacin kamfen, an samu rahotanni masu tsauri da suka dangana shi da goyon bayan ta'addanci a jihar Maiduguri. Duk da haka, hakan bai hana Tinubu ci gaba da goyon bayansa ba. Bayan rantsar da shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, hotuna da bidiyon iyalansa suka fara yawo a yanar gizo. Hakan ya sa mutane da dama suka fara tambaya, mata nawa ne da Kashim Shettima, yaransa nawa, yaya rayuwarsu take, su waye abokanansu? Shi yasa cikin wannan faifan bidiyon muka kawo muku cikakken tarihin iyalansa, matarsa, aikinsu, aurensu da kuma abubuwan da suke yi a shekarar ta 2025. Amma in yau ne farkon ku zuwa nan shafin, kafin mu fara, ku dangwala wannan tambarin subscribe ɗin da alamar ƙararrawa saboda ku rinƙa samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa irin wannan.
Na Menji ne, kuma naku ne.
A mu fara daga kan matarsa, wacce ainihin sunanta shine Nana Alkali, kafin ta auri Shettima ta zama Hajiya Nana Shettima. Ko da ke Shettima musulmi ne na gari, yana da mata ɗaya tilo, Hajiya Nana Shettima. Ita ma 'yar kabilar Kanuri ce daga jihar Borno. An haife ta ne a cikin gidan Alhaji Usman Alkali daga da ke a jihar Kano.
Honest. Ours is just to build the future for the yet unborn generations.
Nana ta karanci harshen Turanci da Adabi a Jami'ar Maiduguri, kuma an yi aurensu ne tun a shekara ta 1998. A matsayinta na mata mai kishin mijinta, tana taka muhimmiyar rawa a siyasar Kashim Shettima. A gefe guda kuma, Nana tana aikin jin kai a matsayin shugabar SWOT Foundation da kuma makarantar marayu a Maiduguri. Sun haifi yara uku, 'ya'ya mata biyu da ɗa ɗaya namiji. An fara daga kan babbar 'yarsu mai suna Amira Fatima Shettima. Fatima ita ce babbar 'yar Kashim Shettima, kuma kamar yawancin 'ya'yan 'yan siyasa, ta kasance cikin sirri har zuwa shekara ta 2021 a watan Agusta, a lokacin da ta kammala karatu daga wata jami'a a ƙasar Ingila, ta kuma samu digiri mai daraja, wato first class. Don nuna farin cikinsa da ƙoƙarinta a makaranta, mahaifinta Kashim Shettima shirya mata wata babbar liyafa a Abuja, birnin tarayya. A shekara kuma mai zagayowa, Fatima ta sake shiga labarai bayan ta auri mai suna Sadiq Bunu, ɗan fitaccen masanin gine-gine kuma tsohon ministan babban birnin tarayya FCT, wato Ibrahim Bunu. Mai gidanta Sadiq Bunu yana bin sahun mahaifinsa ne a fannin gine-gine da kuma harkokin siyasa, kuma yana yin kasuwancin kaya masu kima. Aurensu ya gudana ne a ranar 30 ga watan Yuli na shekara ta 2022 a cibiyar Shehu Musa Yar'adua da ke Abuja, inda aka yi shagali da kuma wasan kuɗi. Tinubu ma ya halarci wannan babban bikin. Har yanzu dai ba labarin haihuwar jikan Shettima daga Fatima da Sadiq.
Sadiq Ibrahim Bono ango, alƙara so da ƙauna.
Amma Hajara ita ce ya karama ta Kashim Shettima. A watan Yuli na shekara na 2019 ta kammala karatu daga ɗaya daga cikin manyan makarantu a jihar Borno. Bayan ta janyo cece-kuce, inda wasu ke cewa ba zai yiwu gwamnan jiha ya bar 'yarsa ta je makarantar gwamnati ba. Wasu kuma suna cewa dabara ce kawai ta siyasa.
You too know how beautiful you are.
Ana zargin cewa yanzu Amma tana ci gaba da karatunta a ƙasar Ingila kamar babbar yayarta. Auren Fatima ya sanya ta cikin haske a kafafen yaɗa zumunta, inda ta ja hankalin matasa da dama Da kyanta da kuma kamala. Ana hasashen cewa tana cikin shekaru 21 zuwa 29, amma ba san ainihin takamaiman shekarunta ba a yanzu, sabili da tana rayuwarta cikin sirri kamar babbar yayarta.
Kò ní bàjẹ́ o, let me see you. Oh lo lo lo, let me see you. Oh lo lo lo.
Amir shine ɗa kaɗai namiji ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Ba san shekarunsa ba da kuma takardun karatunsa sosai ba. Sai dai yana kama da wanda bai huce shekara 22 ba. Ana zargin yana karatu a ƙasashen waje, musamman ƙasar Ingila. Ko da yake Amir bai shiga siyasa kai tsaye ba tukuna, yana bin sahun mahaifinsa wajen ayyukan jin kai. Tare da mijin 'yar uwarsa mai suna Sadiq Bunu, suna ƙungiyar matasa mai suna Youth Mandate Group da ke wayar da kan matasa a Arewa.
In terms of hospitality, in terms of how we love our culture. So truly, I think your homecoming.
A matsayinsa na ɗan mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Amir na hulɗa da Seyi Tinubu, ɗan Bola Tinubu, wanda suke tafiya tare wajen taimako da ayyuka a lokacin kamfen. Hakan nan Amir da shi suka shirya wani babban kiɗe-kiɗe a Abuja mai suna Renewed Hope Concert kafin rantsar da mahaifinsa da kuma Tinubu. Game kuma da soyayya ko aure, babu wata mace da aka bayyana tana tare da Amir a yanzu, shi ma kansa bai bayyana hakan ba. A shekara ta 2023, Kashim Shettima ya ɗauki yara uku marayu masu suna Savio, Emmanuel da John, 'ya'yan wani ɗan sanda da Boko Haram suka kashe. Ya ɗauke su ya zama da su yaransa, ya ci gaba da kulawa da su. Bayan nan kuma a wata na Yuli na shekara 2022, Shettima ya bayyana yana da wani matashi ɗan ƙabilar Igbo wanda ya adopting, wato wanda ya zamar da shi ɗansa. Sunan yaron Ojukwu. In ji Kashim Shettima, ya tallafa masa har zuwa samun gurbin PhD. Jimla dai Shettima yana da yara huɗu da ya ɗauka kuma yana kula da su a matsayin nasa.